Sauraka siddiƙiya mataki ne da yake biyo bayan matakin annabta. Wanda ya kai wannan matakin, to waɗanda suke gaba da shi kawai a cikin bayan Allah su ne annabawa. To da ita da mahaifinta sun taka wannan matakin na as-siddiqiyya da Nana Maryamu alaiha salam, wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani at'am. Allah ya sifanta Nana Maryam da cewa siddiqa ce. Siddiq shine wanda ya kai matuƙar, wato matuƙa, ya kai ƙololuwa wajen gaskata Allah da manzansa. Babu wani abin da Allah ya faɗa ko manzansa ya faɗa da zai yi ta ba ko ya ji ɗarɗar a zuciyarsa ya ɗauka ba gaskiya ba, a'a, babu shi. An dawo da shi a dare ɗaya. Tafiyar da muke yin wata guda kafin mu je, wata guda kafin mu dawo, shi an yi da shi a cikin dare daga lokacin da ya kwanta. Gaya wa Sayyidina Abubakar ya ce in kana qad qala faqad sadaqa, inda ya faɗa to gaskiya ya faɗa. To wannan mataki ne na siddiqi, baya tsayawa bincike, ke cike da tarbiya. Kowa da ya san mahaifinta shine Abubakar. Abubakar wane ne Abubakar? Ahabbur rijali ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mutumin da annabi ya fi so sama da kowa, sama da kowa, shine kuma farkon wanda ya imani da annabi sallallahu alaihi wasallama. Kafin kowa ya ce ya yarda da abin da ya zo da shi, shine farkon da ya imani da shi. Kuma shine wanda ya taimaka wa annabi sallallahu alaihi wasallama da dukiyarsa yayin da wasu suka hana shi, ya gaskata shi yayin da wasu suka karyata shi. Shine farkon khulafa'ur rashidin wanda ya maye gurbin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a shugabancin al'umma. Shine thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar. Sayyidina Abubakar shine ɗayan biyu, su biyu rak da suke cikin kogo, da Allah ya ce in duka ku duniya za ku haɗu ba ku taimake shi ba, to Allah ya taimaki waɗannan guda biyu. Ya taimaki annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da yake tare da sahibinsa. Babu wani wanda Allah subhanahu wata'ala ya kirawo shi sahibin annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani sai sayyidina Abubakar. Shine wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law kuntu muttakhidan ahadan khalilan lattakhadhtu Aba Bakr walakin ukhuwatu al-islam wa mawaddatuhu. Da a ce akwai wani Tab ibn Uzaina al-Kinaniya, to ta fito daga cikin Bani Kinana. Sayyidina Abubakar ya aure ta bazawara, ya aure mahaifiyar na Aisha bazawara bayan rasuwar mijinta Abdullahi ibn al-Harith al-Azdi, kuma ta musulunta tare da Abubakar radiyallahu ta'ala anha. Tana daga cikin as-sabiqat ila al-islam, mata da suka riga shiga musulunci na farko farko. To na Ummu Ruman mahaifiyar na Aisha tana daga ciki, kuma ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, ta masa caffa, kuma ta yi hijira tare da mijinta, ta yi hijira zuwa Madina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. An yi saɓani yaushe ta rasu, amma magana wacce take mafi kusa da daidai cewa ta rasu shekara ta 8 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha tana da 'yan uwa, amma wanda suke shaƙiƙi daga cikin 'yan uwanta wanda suka fito ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, shine Abdurrahman. Shine Abdurrahman. Daga cikin 'yan uwanta akwai Abdullahi, akwai Asma'u, wanda mahaifiyarsu Utaila bintu Abdul Uzza. Wannan sayyidina Abubakar ya aure tun lokacin jahiliya, bayan ya musulunta ita bata musulunta ba, sayyidina Abubakar ya rabu da ita. Yana daga cikin 'yan uwan Nana Aisha akwai Muhammad, akwai kuma Muhammad ɗin nan mahaifiyarsa ita ce Asma, ita ce Asma binta Umais. Sannan akwai Ummu Kulthum, ita kuma mahaifiyarta ita ce Habibatu bintu Kharija, wadda aka sayyidina Abubakar ya bar mahaifiyarta da cikinta, aka haife ta bayan wafatin sayyidina Abubakar. Nana Aisha an haife ta shekara ta 5 bayan hijira. Ina yi ce minti 50 ka tsayar da ni. An haife ta shekara ta 5 bayan hijira. Wannan ita ce magana rajiha, ita ce magana mafi ƙarfi. Kuma an haife ta a gida na musulunci.
Shi yasa take cewa, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, tana cewa: "Lam a'qal abawayya illa wa huma yadinani ad-din." Ban yi wayo na gane iyayena ba face suna kan addinin Musulunci. Wato ta buɗe ido ta ga iyayenta musulmi. Saboda haka ita bata san wani lokaci da ta ga iyayenta suna bautar gunki ba. Kaga kenan ita a cikin Musulunci tsundum aka haife ta. Har ma tana cewa ba ranar da za ta fito ta faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo gidanmu ba, ko da ya zo da safe ko da ya zo da yamma, bukuratan aw ashiyatan. Saboda haka na Aisha ta tashi a wannan gida, gida ne wanda yake akwai wadata. Mahaifinta ɗan kasuwa ne, sai na Abubakar ɗan kasuwa ne, saboda haka yana cikin wadata. Sannan kuma gida ne wanda yake na karamci, gida ne na karamci. Ɗan kasuwa ne, ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa a garin Makka. Sannan kuma karimi ne, mutum ne mai kyauta, mutum ne mai taimako, mutum ne da ake sabo da shi, ake haba-haba da shi, kowa yana son sa. Sai haka za ka samu mutane koyaushe suna ƙoƙarin kusantarsa su samu alaƙa da shi. Ya kashe dukiyarsa maɗuɗiya mai yawan gaske wajen yaɗa addinin Musulunci. Kowa ya karanta kissar hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina, wanda ya nemi ya kasance tare da shi a wannan lokacin, ya zai ga irin yadda Sayyidina Abubakar da gidansa kacokam ɗungurungun gidan Sayyidina Abubakar suka tashi suka ba da gudunmawa ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da Sayyidina Abubakar za su yi hijira su koma Madina lafiya. Har ta kai yadda ya taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da dukiyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ma li ahadin indana yadun illa wa qad kafaina ma khala Aba Bakr, fa inna lahu indana yadan yukafi'uhu Allah biha yawm al-qiyamah, wa ma nafa'ani malu ahadin qattu ma nafa'ani malu Abi Bakr, ولو كنت متخذا أحدا خليلا لاتخذت أبا بكر، وإن صاحبكم خليل الله." Haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani wanda ya taɓa yi mana alkhairi ba mu saka masa ba, babu wani da ya taɓa mana alheri wanda ba mu saka masa ba sai Abubakar. Ce ya yi mana alherin da sai dai Allah ya biya shi ranar gobe kiyama. Annabi ya ce babu wani wanda dukiyarsa ta amfane ni kamar yadda dukiyar Sayyidina Abubakar ta amfani Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ya fi kowa kashe wa ma'aiki dukiya ba ne, a ya kashe masa lokacin da ya fi kowane lokaci tsananin buƙata, lokacin da kowa ya guje shi, shi lokacin yake fitar da dukiyarsa yana taimaka masa. Saboda haka yake masa wannan kirari, yake cewa da akwai wanda zan riƙe shi badaɗayi, wato in ba shi matsayin hulla. Hulla shine ƙololuwar soyayya, tsololuwar soyayya kenan da babu wata soyayya sama da ita. To da akwai wanda zan ba shi irin wannan ƙololuwar soyayya ta ƙarshe, to da Abubakar ne, sai dai ni Khalilullahi ne. Saboda soyayyar da Allah subhanahu wataala yake wa ma'aiki da shi ma wanda ma'aiki yake masa, babu wani wanda zai iya samun wannan matsayi. Ya ce wa inna sahibakum Khalilullah, yana nufin kansa. Wannan hadisi yana cikin Jami'u Tirmidhi, yana cikin Musnad Imam Ahmad da Ibn Majah. Wannan shine Sayyidina Abubakar. In muka ce za mu yi doguwar magana a kansa, zai ɗauki lokaci. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta taso a cikin irin wannan gida mai wannan tarbiya, mai wannan matsayi, gida mai albarka. Bata san wani abu wai shi shirka ba, bata taɓa sanin wani abu a gidansu wai su shirka ba. Sayyidina Abubakar yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wa shirka tawaye tun gabanin aiko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kun san akwai wasu waɗanda aka samu tun a jahiliya, tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana saƙon da Allah ko Allah ya bashi saƙon da ya bashi na ƙarshe, su suka gane cewa bautar gunki aikin banza ne, suka yi watsi da bautar dinki. Daga cikinsu akwai Sayyidina Abubakar, kuma yana daga cikin waɗanda ba su yi ta'amuli da giya ba tun a jahiliya. Saboda haka ta taso gida mai tsarki, gida mai tsarki, gida na daraja, gida na karamci, gida na ilimi. Saboda haka ta zanto wato abin da ta zama. Sannan kuma ƙarshe ta zo ta auri ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Ta auri Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ma'aiki ya aure ta tun kafin hijira, tun gabanin hijira, lokacin tana shekara 6, kuma ta tare a Shawwal bayan hijira tana shekara 9. Wannan ita ce da kanta take ba da wannan labarin, ba wani ne yake ba da labarin ba, ballantana a ce bai riƙe labarin yadda yake ba, ko a tuhumi gaskiyarsa, ko a ce ƙarya yake. Babu, ba a'a, ita da kanta ce take cewa tazawwajani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li 6 sinin wa bana bi wa ana bintu 9 sinin. Nabi ya aure ni ina shekara 6, ya kuma tare da ni ina shekara 9. Annabi sallallahu alaihi wasallam gabanin wannan yayi mafarki, yayi mafarki. Mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa gaskiya ne. Da abin da Allah ya nuna musu a mafarki haka yake. Yake cewa na Aisha, kamar da yake cikin sahihaini, an nuna min ke a mafarki, an nuna min ke a mafarki har sau 3. Kwanta bacci a nuna min ke, in kwanta bacci a nuna min ke har sau 3. A lokacin mala'ika ya zo da ke da hotonki a cikin wani kyalle na alhariri, da na buɗe, ina buɗewa sai na ga hotonki ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya santa tunda yar dan uwansa ce, yar abokinsa ce, sayyidina Abubakar. Da ya buɗe sai aka ce da shi, hadhihi imra'atuk. Mala'ika ce, wannan ita ce matarka. Sai ya ce, in yaku hadha min indillahi yumdihi, in dai daga Allah ne wannan abin zai zartar da shi. Wannan mafarki mai albarka, wato bayansa ne aka nema wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya aika aka nema masa auren Nana Aisha tana karama, bayan rasuwar Nana Khadija ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha, kamar yadda nan ma Nana Aisha ita da kanta ta bada labarin yadda al'amarin ya kasance, saboda a wurinta wani abu ne da ba za ta manta ba, saboda zikriyat ne, da abin da yake a wajenka yana da muhimmanci, kakan sa shi a diary ɗinka wanda ba za ka manta da shi ba. Duk sanda aka ce ka ba da tarihinka, to yana daga cikin abubuwa muhimmai da za ka ambata. Take cewa yayin da Nana Khadija ta rasu, Khawlatu bintu Hakim ibn Umayya, matar Uthman ibn Maz'un, ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya Rasulullah, ala tatazawwaj, me zai hana kai aure? Sai ya ce, wa zan aura? Sai ta ce, in shi'ta bikran wa in shi'ta sayyiban, in kana so ka auri budurwa, in kana so ka auri bazawara. Sai ya ce, to wace ce budurwar, wace ce bazawarar? Sai ta ce da shi, budurwar bintu ahabbi khalqillahi ilaik, yar wadda ka fi so cikin halittun Allah, ita ce Aisha bintu Abubakar. Ita ce, wace ce bazawarar? Ce bazawarar ita ce Sauda bintu Zam'a, ce ta yi imani da kai, ta bi ka sau da kafa kan wannan addinin da ka zo da shi. Sai Annabi ya ce, to ki je ki yi magana ta a wajensu. Ta je ta shiga gidan Sayyidina Abubakar, ta samu matarsa Ummu Ruman, mahaifiyar na Aisha. Ta ce da ita, ya Ummu Ruman, ai Ummu Ruman, take cewa alheri fa da albarka sun shigo muku gida, alheri da albarka sun yi muku sallama gida. Sai ta ce, menene kuma? Ce, manzon Allah ne ya aiko ni sallallahu alaihi wasallama in nema masa auren na Aisha a wajen ku. Sai ta ce, to dakata, jira jira Abubakar ya dawo, wato mahaifinta. Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya dawo, yana shigowa sai ta ce da shi, alheri da albarka fa sun shigo mana gidan nan. Sai ce, menene? Sai ta ce, manzan Allah ne ya aiko ni, ta Khawla kenan, ce manzan Allah ne ya aiko ni in nema masa auren Aisha radiyallahu anha. Sai na Abubakar ce, ta kwada ce da shi, ai ita yar dan uwansa ce. A jahiliya suna da wannan, in kana da abota da mutum ya zan abokinka na kud da kud, to ba za ka aure yarsa ba. Ce ai yar dan uwansa ce, za ta dace da shi. Sai ta ce, zan je in gaya masa. Ta je ta gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah ce, ki je ki gaya musu cewa Shi ɗan uwana ne a musulunci. Yace anta akhi fil islam wa ana akhuka wa ibnatuka tasluhu li. Kai ɗan uwana ne, ni ɗan uwanka ne a musulunci, 'yarka ta dace da ni. Saboda nan da nan sai na Abubakar bai yi wata wata ba, sai aka ɗaura wannan aure tana 'yar shekara 6. To wannan yana a cikin Musnad Imam Ahmad, yana na a cikin Al-Mujamul Kabir na Tabarani da Mustadrak na Hakim. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ba mu labari daki-daki, wato yana daga cikin abin da mai karanta tarihin da Aisha zai gani, abubuwa da yawa da suka faru da ita ta kiyaye su, kuma ita riƙa ba da labarinsu daki-daki. Wannan abubuwan da muke karantawa duka ita ce da kanta take faɗa, har ma yadda aka nemi aurenta ta ji labarin gashi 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 ita ke bayarwa. Kuma don me? Saboda abin alfahari ne a gurinta irin wannan labarin. Ta yaya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son ta, ta yaya Allah subhanahu wataala ya hada wannan aure, abin alfahari ne a wajenta. Aka aure ta tana ƴar karama, bata tare ba sai bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ta tare lokacin tana shekara 9. Lokacin da aka ɗaura aure, mahaifiyarta Ummu Ruman ta ƙagara da Aisha ta girma ta ɗan yi jiki saboda a kai ta gidan mijinta. Sai ce ta ce kanat ummi Ummu Ruman tu'alijuni lis-sumna, tana bani abubuwa da zan yi ƙiba. Ta ce haka dai ta yi ta yi ta yi ta yi, ban yi ƙiba ban yi ƙiba ba. Fa mastaqama laha zalika hatta akaltu al-qitha'a bir-rutab, sai da na haɗa gurji da dabinon rutab ina ci sai na yi ƙiba. Saboda haka wannan mahaɗi ne na ƙiba, amma ban sani ba ƙibar 'ya'yan Hausawa ko kuma ƙibar 'ya'yan Larabawa. Kai kanka je ba lalle ne kai 'yarka ta ci ta yi ƙibar ba. Sai ta ce fasamintu ka ahsana sumna, na yi ƙiba ƙiba mai kyau, ba fa ƙiba ta lukuta ba ta buleliya, a ƙiba mai kyau, ba ƙiba na ta dai jiki. Tunda za mu ga cewa a gaba tana faɗar cewa sun yi guje tsere ta da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya tsere abin nan ta tsere masa. Sai bayan lokaci ta ci abinci ta girma ta yi ƙiba, annabi ce zo mu sake yin tsere, sai ya tsere mata, ya ce hadhihi bitilka. Kaga ya nuna waccan ƙibar ba wai ita ce ƙiba ta buleliya lokuta ba. Saboda haka aka kai ta gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ma'aha wa lu'abuha ma'aha, kayan wasanta da yan kayan wasanta aka kai ta gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ke nuna maka yan shekarunta. Duk wannan yana zama martani ne ga waɗanda suke ta ƙoƙarin ƙaryata shekarun na Aisha lokacin da aka aure ta. Annabi yakan zo ya same ta da yara suna wasa, sa'anninta, ƙawayenta. In sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai su ruga su ɓoye, ita kuma sai ta zauna. Daga baya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ku fito, ku fito, ya fito mata da su saboda su ci gaba da wasan su. Yana da wani doki mai fuka-fiki. Nabi yake cewa wannan fa tace doki ne, doki da fuka-fiki. Ta ce baka ji labarin doki Annabi Sulaiman ba, an ce yana da fuka-fiki ba. To akwai bayani da yawa da yawa da ya danganci aurenta da shigarta gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ta yi rayuwa tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ta kasance tana yin dukkan wani abin da zai faranta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da ƙarancin shekarunta a cikin matansa, amma tana daga cikin waɗanda aka kiyaye cewa ta yi ƙoƙarin abin da za ta yi, ta yi abin da zai faranta wa manzo sallallahu alaihi wasallama. Tana ƙoƙarin ta ga cewa bai ga wani abin da zai ɓata rai a kanta ba. Daga cikin irin maganganunta tana cewa dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana annabi ya shigo inda nake, sai ya ga na sa ‘yan hannu, na sa awarwaro min warik na azurfa. Sai ce ya Aisha, me wannan kuma kika sa? Sai ta ce sana'atuhunna atazayyanu laka ya Rasulullah, ni na yi su da kaina dan in sa in yi maka ado, in yi maka ado ya Rasulullah.
Tana daga cikin mata waɗanda take yi wa, tana daga cikin waɗanda suke wa mata nasiha da cewa su kasance masu kula da kwalliyarsu da adansu ga matansu, ga mazajensu. Tana cewa in kana laki zawjun fastata'ti an tanza'i muqlatayki fatad'iha ahsana mimma hiya faf'ali. In kina da miji kika ga zaki iya ce ƙwaya idanki ko ƙwayoyin idanki ki sake zara su yadda za su ƙara kyau don mijinki ya ganki da kyau, to ki haka. Ƙarewar kwalliya kenan, da zaki iya cire ƙwayar idanki ki sake mata gurbi, ki sake mata ajiya, sai zanto kin ƙara kyau, to ki yi wa mijinki irin wannan. Wannan yana cikin tabaqat na Ibn Sa'ad da sanadi ingantacce. Tana da wata riga da take sawa mai tsada, kudinta a wancan lokacin dirhami 5, dirhami 5 a lokacin kuɗi ne. Saboda kyanta, mata ma in za a yi wa mace biki za a kai yarta gidan mijinta sai a zo a ara, a ari rigarta a sa mata don ta je tana ba da sha'awa. Na rigar na Aisha ake ara, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, hadisi yana cikin Sahih Bukhari. Tana da abun wuya da take ado da shi, wani abun wuyan ma daga na ƙasar waje ne, cikin ƙasar Yaman, kamar abin wuyanta na Jiz'i Zifar. Zifar wani guri ne a Yaman, daga can aka kawo abin ta saya, wanda shine ma lokacin da ya faɗi har aka abin da ya faru na qissatul ifk, kagen da aka yi mata. Tana yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidin dubu a gida, dukkan wasu bukatunsa tana ga so ta ga cewa ta tsaya da su, har ta asuwakinsa da yake asuwaki da shi, annabi in ya aje sai ta ɗauka ta je ta wanke shi. Wani lokaci ta kan taje masa kai, yana cikin itikafi ma ya maiko masa, ya maiko kansa ta wundo ta taje masa kai, wanda yake nuna maka yadda take kula da shi. Tana sa masa turare da hannunta. Duk wani abin da zai sa annabi sallallahu alaihi wasallama ya huta ya ji daɗi, Aisha radiyallahu ta'ala anha tana yi. Ana muga kissar ta lokacin da aka samu kai wai minti nan na bai cika ba.
Ina duba.
Kai ba wani wani bai da yaudara ta za ka yi ko yan social media, idan minti 50 ya yi kutsai da ni. In muka ce wannan zaɓe ba zai kare ba. Minti nawa ne?
48.
To, na kusa cinyewa shi.
A wani hada mukaddima ta ne.
Hada mukaddima ka lissafa?
Amma yanzu kana da kusan minti 10.
To, yayi. A lokacin da suka fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani yaƙi, har ya zanto abin wuyanta ya faɗi, an tafi nema, lokacin sallah yayi babu ruwa, ya zanto sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun rasa yadda za su yi, suka dawo cikin damuwa. Aka saukar da ayar taimama, aka saukar da ayar da ta yi magana akan taimama. Wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da wasu sahabbai sun zauna jiran su, jiran waɗanda suka je su nemo abin da Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta batar na abin wuyanta. A lokacin sai suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dora kansa akan cinyarta, sai bacci ya ɗauke shi. Sai da Abubakar ya zo a fusace, saboda duk a sanadiyar irsa gashi an zo ba a tafi ba har lokacin sallah kuma an rasa ruwa. Saboda haka sai ya zo a fusace, Annabi yana kan cinyarta yana bacci, ya yi filo da cinyarta yana bacci. Sai na Abubakar yana faɗa mata, yana zungurinta, yana tsikarinta da hannu. Ta ce ina jin zafin tsikarin, amma saboda kan in yi wani motsi Annabi ya tashi, na ta daurewa. Wannan yana nuna maka yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake a wajenta, da yadda take son ta ga cewa bai shiga cikin wani yanayi da ba zai masa daɗi ba. Kamar yadda muka faɗa a baya, ta taso a gida na wadata, mahaifinta yana da cikin manyan attajirai a Makka, sauraka ba gida ne da ake rashi ba.
Haka nan bayan ta aiki aure Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi bai rasa ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kuka sani, duk abin da ya zo hannunsa rabawa yake. Saboda haka ba wai a talauce yake rayuwa ba, amma kuma baya barin komai. Duk abin ya shigo hannunsa sai ya tafi. Saboda haka ita da kanta ke cewa wani lokaci sai mu kwana 3 ba ɗora tukunya a gidanmu ba. Me kuke ci? Ta ce al-aswadan, alma'u wat tamr, ruwa da dabino. Ruwa da dabino shine abinci. Kwana 3 ina cin ruwa da dabino, ba dan babu ba, saboda duk abin da ya shigo ya bayar. Wannan ɗabi'ar ta tasirantu da ita a rayuwarta. Ita ma ta kasance ba ta barin komai, duk abin da ya shigo hannunta a nan take za ta rabar. Lokaci ba zai bar mu ba mu shiga wannan ɓangaren, amma dai daga cikin ɗabi'ar ta kenan, ba ta barin wani abu ya zauna a hannunta. An ba ta kuɗi mai maɗuɗin yawa, ana ba ta shi a lokacin Mu'awiya ibn Abi Sufyan shi ya aiko mata shi. Yana aiko mata wannan kuɗin, nan da nan ta yi ta aika yaranta, kai gidan wane, kai gidan wane, kai, sai da suka ƙare. A lokacin wata daga cikin yaranta take cewa, ai da kin ɗan bar wani abu mun sayi abin da zaki buɗe baki da shi. Lokacin tana azumi. Ta ce, to ai da kin tuna mun, da za mutum da yake azumi ya manta zai buɗe baki? To wannan yana nuna maka cewa duk wannan baya gabanta. Ta ce, ai da kin tuna mun, da sai mu ɗan rage wani abu, ki je ki so mana yar kankana da za mu sha. To kaga wannan ɗabi'ar daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta koyi ta same ta. Saboda haka ba su sukan yi kwana 3 ba a kunna wuta a gidan ba. Innama kana aishuhum al-aswadan ko al-aswadan at-tamr wal ma. Tana cewa ma akala alu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aklatayn fi yawmin illa ihdahuma tamr. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su ci abinci sau biyu ba, su ci su kuma ci, face ɗaya daga cikin cimar dabino ne. Ɗaya daga cikin cimar dabino ne. Daga cikin ƙissa tsarifa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama tare da Nana Aisha, Anas yake ba da labari, hadisi yana cikin Muslim. Annabi yana da wani makoci mutumin Farisa, mutumin Iran, amma ba wai ɗan Shi'a ba. Sahabi ne na Iran. Sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ina maka da'awa, wato ina kiran ka ka zo mu ci abinci a gidana. Annabi yana tare da Aisha radiyallahu anha zaune. Sai Annabi ya ce, wa hadhihi, tare da wannan, ba ni kadai ba, za mu zo mu biyu. Kun san haka ka'idar da'awa take, gayyata, in ba a gayyace ka ka je gayya soɗi, ka ce ya za a yi ba zan je ba, bayan kuma abincin nan na talaka ne. A'a, sai ya gayyace ka. Saboda haka sai ya ce wa hadhihi, ya nuna Nana Aisha. Sai ba Farisan ne ya ce, la, a'a, kai kadai nake so ka zo. Manzo Allah ya ce, a'a, ni ma ba zan je ba. Ya koma sai sake dawowa, ce, ya Rasulullahi, gayyatar nan dai. Annabi ya ce, to ni ma fa wa hadhihi, tare da wannan. Ya ce, la, a'a, ni kai kadai. Annabi ya ce, to ni ma la. Ya tafi, ya sake haƙuri, ya dawo, ya ce, ya Rasulullahi, na shirya maka abinci. Wazarin da za mu masa watakila yana ga ɗan abincin kaɗan ne, ba zai ishe su su duka ba. Saboda haka shi dai ya fi damuwa manzo Allah ya zo ya ci shi kaɗai, ya ci ya ƙoshi, kai ya zo da wani abincin ya kasa musu, shi kuma ya so ya ƙosar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce, a kai kaɗai zaka zo. Annabi ya ce, wa hadhihi, shine ya ce na'am, eh to na yadda. Saboda haka suka fita, suka kama hanya shi da Nana Aisha har suka zo gidan mutumin nan suka ci abincinsa. Wannan yana nuna maka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tare da Nana Aisha lokacin da ya rashin lafiya. Sai lokacin da ya rashin lafiya sun damu, sun matansa sun je na koyaushe yana tambaya, aina ana gadan, aina ana gadan, gobe a gidan wa zake cikin matana? Suka fahimci yana nufin gidan Aisha radiyallahu ta'ala anha, dan duka matan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun san irin ƙaunar da yake wa Aisha, duk sun san wannan. Kai ba su ba, hatta mutan gari sun sani. Sayyidina Umar lokacin da ya ji labarin cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallama suna musayin yawu da shi, bayan haka ta faru da matarsa Ya nuna mata yaushe kuka koyi mijinku yana magana kuma kuna maida masa martani. Ta ce kai kai kuma a suwa manzan Allah ma ana yin hanka a gidansa. Ta ce manzan ce manzan Allah ce manzan Allah mana. Ɗayar su ma sai ta yi fushi da shi, ta yi ni ba ta masa magana ya bata mata rai. Ya ce manzan Allah ce ba sa tsoron Allah ya fushi da fushin annabinsa, wato su yi fushi da annabi, shi ma annabi ya yi musu fushi, Allah ya bi fushinsa. Nan da nan sai ya ruga, saboda yarsa tana can Hafsa, ya je ya kwankwasa gida, ya samu Ummu Salama da farko, ya ce haka kuke? Ta ce haka muke. Ya je wajen Hafsa ya ce haka kuke yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai yana magana kuna mai masa? Ta ce ƙwarai, har ma ɗayan mu ma sai ta yi fushi ta ƙi masa magana. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kun halaka kun taɓe, ba kwa tsoron Allah ya fushi da fushin annabinsa. To shi ne yake gargaɗin yarsa, yake cewa kada wannan wacce take kyanta yake ruɗatta a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ruɗe ki, ki riƙa kwaikwayon abin da take yi. Ka san da Nana Hafsa da Nana Aisha group ɗaya ne. Gidan manzo Allah sallallahu alaihi group biyu ne, akwai group na Nana Aisha da Hafsa, akwai group na Zainab bintu Jahsh da ita ma nata mutanen, akwai kuma yan ba ruwanmu su ne irin su Ummu Salama, su neutrals ne. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa wa ahabbaha hubban shadidan kana yatazaharu bihi, yana son ta so mai tsanani kuma yana bayyana haka. Shi yasa hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As lokacin da ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam man ahabbu an-nasi ilai, qala Abu Bakr, qala min an-nisa, qala man ahabbu an-nasi ilai, qala Aisha, qala min ar-rijal, qala abuha. Ya tambaye shi wa ka fi so cikin mutane, Annabi da ya tashi bashi ansa kawai sai ce Aisha. Ce a'a, cikin maza nake nufi, sai ce babanta. Saboda haka duk sun san wannan. Shi yasa Sayyidina Umar, kamar yadda ke cikin Bukhari da Muslim, yake cewa ya bunayya la yaghurrannaki hadhihi allati a'jabaha husnuha hubbu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama iyyaha, yana nufin Nana Aisha. Saboda irin sanda matansa suka san yana yi wa Nana Aisha Sauda bintu Zam'a lokacin da ta manyanta, sai take jin tsoron kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sauwaƙe mata, sai take cewa ta yi wa Nana Aisha kyautar kwananta. Saboda haka Nana Aisha, sauran mata Annabi suna da kwana ɗaya ɗaya ne, amma Nana Aisha tana da kwana biyu, kwananta da na Sauda a matsayin kwananta duka. Mace ce mai ibada, mace ce mai yawan ibada, kuma mai yawan ɗolul qunut. In tana sallar nafila sai ka shigo kana jiranta sai ka gaji da zama saboda yawan ibadarta. Alqasim ibn Abdurrahman ibn Abi Bakar dan uwanta yana cewa kuntu idza gadawtu abadan bi baiti Aisha usallimu alaiha faqadimtu yawman fa idza hiya qa'imatun tusabbihu wa taqra'u famanna Allahu alaina wa waqana 'adhab as-samum wa tad'u wa tabki wa turaddiduha. Ce wata rana nakan yawan zuwa ina gaishe da Nana Aisha saboda ammarsa ce. Yace wata rana sai naje na same ta tsaye tana tasbihi, tana karanta, wato tana sallah, tana karanta wannan ayar, tana kuma ta maimaitawa famanna Allahu alaina wa waqana azabas samum. Tana addu'a, tana kuka, tana maimaitawa. Yace fa qumtu hatta malaltu alqiyam فذهبت إلى السوق لحاجتي ثم رجعت فإذا هي قائمة كما هي تصلي. Na gaji da zama, na gaji da zama, ta kare sallar nan mu yi maganar da za mu yi, in gaishe ta in tafi, ba ta gama ba. Ƙarshe na tafi kasuwa, na je na gama biyan buƙata ta a kasuwa, na dawo na kuma samun ta tsaye tana wannan sallah. Wannan Ibn Rajab a cikin littafin Fathul Bari da Ibn al-Jawzi a cikin Sifatus Safwa sun ambaci wannan. Abdullahi ibn Abi Musa al-Ash'ari, Abdullahi ibn Abi Musa al-Ash'ari yana cewa wani mudrik Ko Ibn Mudrik ya aike ni zuwa wurin Aisha radiyallahu ta'ala anha in yi mata wasu tambayoyi. Sai na zo na same ta tana sallar walaha. Sai na ce to bari in zauna har ta gama. Faƙalu, mutanen da ya samu a gurin sai suka ce da shi haihata, inda zama ka yi haihata fafau babu rana, za ka daɗe kana zama saboda tsayuwa da ruku'u da sujjada da sauransu. Aisha radiyallahu ta'ala anha mace ce mai kyauta, mai yawan sadaka. Akwai gidanta da ta sayar da dirhami 100,000, a wata ruwa madinari 100,000. Sannan gaba ɗaya ta biyu talakawan da suke unguwar gado a ɗaya da ta rabe musu wannan kuɗi. Har Abdullahi ibn Zubair ya mata faɗa a cikin maganar da Abdullahi ibn Zubair ɗan ɗan uwanta ne, yaro ne kuma ƙarami a lokacin, amma yake mata faɗa yake cewa mun kusa mai miki hajaru, mu hana ki taɓa kuɗinki. Ta yi fushi da shi, bai samu kansa ba sai da ya kamun kafan gwiwa da wasu suka je suka lallashe ta, sannan ta yadda ta yi masa magana. Gaba ɗaya ta ɗauke masa wuta. Yaya saboda ta ɗauki dukiyarta ta yi sadaka har zai gaya mata wannan magana a matsayinta na uwarsa? Yake cewa ra'aituha tasaddaqu bi 70,000 wa innaha la turaqqi'u janiba dir'iha. Na ganta tana ba da sadakar dirhami 70,000, ta ɗauka ta ba da sadaka, amma rigarta da maho da faci a jikin rigarta. Mu'awiya ya taɓa aiko mata da kilada, abin wuya, kuɗinsa 100,000, amma ta ɗauka ta rarraba wa sauran matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abokan zamanta. Wannan yana cikin Musannaf Ibn Abi Shayba. Abdullahi ibn Zubair yake cewa ma ra'aytu imra'atayn ajwada min Aisha wa Asma. Ban taɓa ga mutane guda biyu, mata biyu masu kyautar Aisha da Asma'u ba. Yace amma da bambanci kyautar su. Amma Aisha fa kanat tajma'u shay'a ila shay'i hatta idha ijtama'a indaha qasamatu. Aisha tana tattara abu kaɗan kaɗan kaɗan, in ya taru yayi yawa sai ta rabe. Amma ita Asma'u duk abin da ya zo hannunta ba ta bari sai ya kai gobe. Wannan yana nan cikin Al'adabul Mufrad. Lokaci ba zai ba mu dama ba mu ci gaba da magana akan Nana Aisha, kamar yadda na gaya muku shakun dumci. Kun ga ba mu zo magana falalatta ba, falalatta da aka ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa kaɗan daga cikin abin da muka faɗa wani abu na falalatta daga bakin manzo Allah ya bayyana, amma dai akwai hadisai musamman da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama na falalar Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ba mu samu, ba mu da lokacin da za mu faɗi wannan, amma suna nan da yawa. Ba mu yi magana akan iliminta ba, tarin ilimin da ta tara da irin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka amfana da iliminta ba. Manyan sahabbai suke aikawa Annabi, suke aikawa na Aisha idan wani hadisi ya rikirkice musu, su aika mata dan ta gaya musu abin da zai fitar da su daga rikici. Wannan yana nan da misalansa suna nan da yawa. Da fatawa a lokacin Sayyidina Abubakar da lokacin Sayyidina Umar, tana daga cikin masu fatawa, kuma tana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa ruwayar hadisi. Mutanen nan bakwai da ake cewa al-mukthiruna, na Aisha tana cikin su, dan tana cikin ma uku na farko, huɗu na farko, tana cikin su. Ta ruwaici hadisai ko an ruwaici hadisai nata 2000, wanda yake cikin Musnad Baqi ibn Makhlad, 2200 ainihin da goma. Wannan duka daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. To shi kansa wannan wani janibi ne mai faɗin gaske, magana akan iliminta da abin da ta sani. Saboda haka ita ce a'lamu nisa'il ummati alal itlaq. Duk al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba matar da ta kai na Aisha ilimi, babu matar da ta kai na Aisha ilimi. Wannan magana ce da aka yi ittifaki akan ta. Ata ibn Abi Rabah yana cewa hiya a'lamu an-nas wa afqahu an-nas. Ita ce tafi kowa ilimi, ita tafi kowa sanin shari'a. Wannan babban malami ne cikin manyan almajiran makaranta Abdullahi dan Abbas yake faɗar wannan maganar. To wannan shi ma janibi ne mai faɗin gaske, sana da gwagwarmayarta wajen tabbatar da adalci, musamman irin jagorancin da ta yi na taga cewa an hukunta waɗanda suka kashe Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu.
Da abin da ya kai har aka yi yaƙin waƙatul Jamal, aka yi yaƙin Jamal, wanda ita ce akan tsaye akan raƙumin. Sannan a ce za a yi magana akan alaƙarta da sauran dangin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Tana da kyakkyawar alaƙa da Sayyidina Ali da na Fadima da sauran 'ya'yan ma'aiki, 'ya'yan na Fadima, Hassan da Husaini. Tana da kyakkyawar alaƙa da su, ba kamar yadda mabiya addinin Shi'a suke yayatawa ba, cewa ba ga miciji, ba zaman lafiya, ba ƙaunar juna a tsakaninsu. Ba haka ba ne. Wani abun ma a cikin littattafansu duk sun tabbatar da haka. Amma duka wannan wani abu ne wanda a lokaci ba zai ba mu dama mu ambace shi ba. Wanda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari muhabara qayyima daga bakin malami uban malamai, ko kuma malami malamin malamai, Farfesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Allah ya kara mu rayuwa albarka. Gabanin in juya abun magana zuwa ga babanmu Sheikh Aminu Ɗan Tsoho mai taliki, ina so in ƙara bayyana ƙaunar mutanen Zariya game da ilimi. Farfesa, mutanen Zariya suna ƙaunar ilimi kuma suna ƙaunar masu ilimi. Na tabbatar da masallacin nan ya kusan ya cika tun da azahar saboda ƙaunar ilimi. Na san iya ƙoƙarin da muka yi da gwagwarmayar da muka yi kafin farfesa ya zo. To ina son in haɗa harshe na da naku. Muna sanar da yanayin da ke tare da farfesa. Ina ma a ce irin majalisun da nan da ake yi duk wata su ɗaya, ina ma a ce za mu same shi a Zaria. Wallahi da mun so haka. Idan kana karanta littattafan farfesa, wallahi za ka ɗauka littattafan ƙudama ne, za ka ɗauka littattafai ne na malaman da suka rayu shekara 700, 800. Muna ƙara to wala ya ce ba da mai taliki taliki. To ya nuna dai ba kwa son farfesa ya dawo. To saƙon ya isa insha Allah. Zan miƙa abin magana ga babanmu mai girma Shamakin Zazzau, wanda yake shi ma ba kan wallasa ba ne. Duka rayuwar ta ƙare a fagen ilimi. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Sai dai mai girma Shamaki ya ce shi ba zai yi taliki a fefar malam ba. Na ce to ya dai zo ya sanya albarka. Da haka za mu saurari kalmomin sanya albarka daga bakin babanmu kuma malaminmu, jagoranmu, Sheikh Aminu Ɗan Tsoho, Shamakin Zazzau. Fal yatafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا الصواب وجنبنا الأخطاء. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda shugaban zama ya faɗi, na ce ba wani ta'aliƙin da zan yi, amma zan maganganu ne guda uku kawai. Magana na farko ko magana ta farko, ina godiya ga wannan mu'assasa. Ilimin kasancewa na almajiri ɗalibin ilimi, daga dacewa ta gayyace ni in riƙa zuwa wannan zama da ake yi, kuma in zauna cikin iyaye na manyan malamai, in zauna a cikinsu don in amfana da abin da ake yi. Ina godiya ga wannan mu'assasa. Sai magana na biyu ko magana ta biyu, wannan kujera ta yau ba kujera ta bace, umarni ne aka bani.
Kujerar shugabana ne mai girma Madakin Zazzau, Malam Muhammadu Maniru Jafar. Yau shi ya kamata ya zauna a wannan kujerar, amma da loran tafiya ya tafi umara bai dawo ba. Ya umarci shugaban zama da a gaya mani in zo yau. Ɗan saƙon da ya ga mani yana nan a nan da zan iya zuwa ba, domin ranar ma da aka ce zo ina zulumin zuwa, an ce Dr. Jamilu shi zai mu zauna tare da shi a nan, ina zulumin zuwa. To kuma an ce gashi yau Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo zai zo, ya zan iya zama tsakanin su? Gaskiya na firgita da wani, amma tunda umarni ne na shugabana dole in taso in taho. Shi kuma ya alƙawarin Allah ya kama ranar rufewa, in ya dawo zai zo a nan. To wannan hula da nake kai na Madakin Zazzau ne, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya saka masa da alhairi. Magana ta ku ta ƙarshe, godiya nake ga iyayenmu malamai da suka karantar da mu a wannan wuri tun farawa har ya zuwa yau, har kuma zuwa ƙarshe. Muna godiya da abubuwan su karantar da mu, Allah ya saka musu da alhairi, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da aka karantar da mu, kuma shi amfane mu a rayuwar duniyar lahira baki ɗaya. Wannan shine bayanin da zan yi. Allah ya saka mu kowa da alhairi, yana kowa zo lafiya, ana mai da kowa gidajensa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari jawabin mai girma Madakin Zazzau, wanda mai girma Shamakin Zazzau Shek Aminu Dan Tsoho ya yi a madadin madaki. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Wani balaraban ƙauye ya hangi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaga sauti, sai aka zungure shi, ta yaya kake iya wannan a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce almar'u yuhibbul qawma walamma yalhaqu bihim. Sai manzo Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba yawm al-qiyamah. Farfesa, duk abin da kaji mun ambata, wallahi soyayya ce ta cikin zuciya, daga cikin kokon zukatan mu muka yi. Na san inda za a ba da dama to abubuwan da kunnenka zai ji suna da yawa. Cikin abin da ya bani sha'awa, mafi yawancin waɗanda suka yi muƙala a gurin nan sun zo yau. Kai duk waɗanda suka rage za su yi muhabara a gurin nan yau sun zo. Ma'ana duk kwanakin da suka rage manya-manyan malamai ko kuma 'yan uwa malamai ko kuma 'yan uwa ɗaliban ilimi yau duka sun zo don su bayyana ƙawainarsu ga ainihin Farfesa. Allah ya saka da alkhairi. Wannan uwa tamu Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha wa ardaha, mun ji tsakure daga cikin rayuwarta. Allah ta'ala ya nuna mana wani lokaci Farfesa ya zo ya kalli wata juzi'iyya, wani ɓangare na rayuwar Nana Aisha ya ɗaura. Allah ya cika idanunmu da tozali da wannan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Cikin tarifin da ya kamata yi, Farfesa mutum ne adibi. Ya ce na kuma dawowa, dole in dawo. To zan gayyaci ɗaya daga cikin masu adabi, ɗan uwa Dr. Hamza Aliyu Sakawi, don ya zo mana da wasu 'yan baituttuka waɗanda suke da alaƙa da wannan zama namu mai albarka. Dr. Aliyu Hamza Aliyu, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, da sunan Allah, mahaliccin ruwa mai kifaye, mahaliccin aljan da mutane, tsuntsaye, ƙwari, giwaye. Tsira har da amincin Allah ga jakada mai kyan halaye, ke Zazzau godewa Allah bisa ni'ima take mai banƙaye. Al-islah ni'ima ce babba ga mutan birni da mutan ƙauye. Shehu Shu'aibu yana jan aiki na karantar mana duk 'ya'ya, manya, yara ƙanana, har ma tsofaffi, manya da uwaye. Sai kuma yau ga mako babba.
Na uwaye manyan mataye. Mako na ummahatul mu'min, tarihinsu da kyan halaye. Yau dai tarihin manya ne. Aisha ja gaba gun mataye, babban goro magogin ƙarfe, babban goro magogin ƙarfe. Yau maganar da akwai banƙai. Yau ranar rijiyar ilimi ce, farfesan ilimi wayayye. Ya Allah, kare farfesa daga sharrin makiya wawaye. Sai kuma na ari wata an abiyar daga Mutanabbi na yafa wa farfesa, amma ita wannan waƙar ba a yin ta a zaune, sai a tsaya. Cikin 'yan takaitattun lokuta nake cewa: أعذر العواذل حول قلب التائه وهوى الأحبة منه في سودائه، يشكو الملام إلى اللوام حره ويصد حين يلمن عن برحائه، وبمهجتي يا عاذلي الشيخ الذي أسخطت كل الناس في إرضائه، وبمهجتي يا عاذل الشيخ الذي أسخطت كل الناس في إرضائه، إن كان قد ملك القلوب فإنه شيخ الحديث بجرحه وثنائه، إن كان قد ملك القلوب فإنه شيخ الزمان بأرضه وسمائه، الشمس من حساده والنصر من قرنائه والسيف من أسمائه، أين الثلاثة من ثلاث خلاله من نوره وإبائه ومضائه؟ مضت الدهور وما أتينا بمثله، ولقد أتى فعجزنا عن نظرائه. أحبه وأحب فيه ملامة، إن الملامة فيه من أعدائه. أنا مشتاق أيها الناس، أنا مشتاق.
وأنا كذلك.
لا تعذل المشتاق في أشواقه حتى يكون حشاك في أحشائه. لا تعذل المشتاق في أشواقه حتى يكون حشاك في أحشائه. والعشق كالمشتاق يعذب قربه للمبتلى وينال من برحائه. من لابن فوديو أنت ثانيه لنا في علمه وجهوده ووفائه. من لابن فوديو أنت ثانيه لنا في وقع تأليفاته وبقائه. من لابن فوديو أنت ثانيه لنا في صدعه ورسوخه ولوائه. إني دعوتك للحديث بزاريا فليهن كل بززقي. إني دعوتك للحديث بزاريا فليهن كل بززقي بلقائه. أهلا وسهلا شيخنا في زاريا، فأقم بزاريا عرضه وفضائه. طب شيخنا بمقامه من فوقه أو تحته وأمامه وورائه. والسلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum. Kun san kamar yadda ake cewa an fita daga gonar shari'a, min shari'ati ila shi'ri, wa a'zabu shi'ri akzabuhu. Waƙar da tafi kowace daɗi ana wata aka fi yin ƙarya a ciki. Allah ya gafarta masa.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan kaɗan kenan daga ƙauna da soyayya wanda aka iya ambatawa a nan. Wallahi muna ƙara nuna ƙaunarmu ga malam. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, Allah ya saka da alkhairi. Ba dan ba dan ba, wallahi da na sa wasu daga cikin malamai ko 'yan uwa sun sanya albarka.
Amma dai duk da haka a yi haƙuri, na san ko kun gaji. Ai ma yana da lacca gobe, in gari ya waye ai ba zai iya lacca gobe ba. Dr. Jamil Muhammad Sadi, zan baka minti 2, ba buƙata. To dakta ya ce to bismillah. Wato haɗuwa ce mai tsada, ba sauran da za ta maimaitu ba. Haɗuwa ce mai tsada, ba sauran da za ta maimaitu ba.
أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. Amma ba da assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waɗannan mintocin ba din waken Dr. Hamza ba, da mintocin an ƙara ma malaminmu ne domin mu waiwayi sauran ɓangarorin da aka so a ambata. To amma da yake kun san abinci in aka kawo shi ya zama akwai varieties, ya ɗan fi garɗi, a ɗan ji waƙe, a ji karatu, a ji kaza da sauransu. Muna matuƙar godiya sosai ga malaminmu Profesa Muhammad Thani Umar, wanda ya haskaka sararin samaniyan wannan gari a wannan dare mai albarka da waɗannan fa'idoji da ilmummuka da muka amfana, wanda duk wanda ya saurara zai fahimci cewa tsakure-tsakure ake yi daga babban kundi, wanda in an kalli gabas za a hango, an kalli yamma, sama da ƙasa, kudu da arewa, duk gasuna. Shi yasa duk inda aka waiga sai a ciro, wanda wannan yake nuna mana muhimmancin mu ƙara tsayuwa, mu tankwashe kafa a gaban malamai domin mu fa'idanta da iliminsu da karatunsu. Duka wannan abin da muke gani yake burge mu, muke sha'awarsa, hasken ilimi ne, hasken ilimi ne, wanda kuma wannan hasken yana nan Allah subhanahu wataala cikin falalarsa da baiwarsa yana raba shi ga bayinsa waɗanda suka bi wannan tafarkin. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci mu ƙara tsayuwa a kan wannan tafarki na ilimi. Ko shakka babu, babu tafarkin da ya kai shi, babu ni'imar da ta kai ni'imar ka buɗe ido ka ganka a tafarkin ilimi kuma bisa sunnar manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama. Abinda yake ƙara sanya farin ciki da natsuwa lokacin sauraron wannan lacca shine ka ji cewa an buɗe maka ƙofar gidan Annabi sallallahu alaihi, an shigar da kai ciki, a ce ka kalli gabas, ka kalli yamma, ka kalli dama, kuma duk gidan Annabi dama ce, babu hagu. So kaga wannan wasu daƙiƙoƙi ne masu matuƙar muhimmanci wacce za ka ji zuciyarka tana sosuwa, tana ƙara motsawa, shauƙan wa mahabbata li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam da matayensa. Allah muke roƙo ya ƙara mana ƙaunar manzon rahama sallallahu, ya ƙara mana ƙaunar matayensa, ya tayar da mu a cikin tawagarsa, ya azurta mu da samun cetonsa. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabina Muhammad. Malamin mu kuma Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya da jannatul firdaus. Ban cika son yabo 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 da yawa ba, amma akwai wani yabon da in ma baka faɗe shi ba shi zai fito da kanshi, ko ba haka ba? Malam, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da shi a wannan ƙasa. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ba za ka ƙara gane ni'imar da Allah ya yi masa ba sai in ka daɗe da shi a fagen ilimi. Ba wai laccan kwana ɗaya, karatun kwana ɗaya, kwana biyu ba. Idan darbul ilmi jama'a kama, to nan ne za ka ƙara gane rijiyar ba ta lemu ba ce, ta ilimi ce. Waɗanda suka rayu da shi tun a Madina shekara da shekaru, mu da muka zauna a gabansa muka yi karatu, akwai abubuwan da yanzu kake tuno su sai ka tuno a ina ne ka ji, sai ka tuno karatun da kuka yi ne da shi. Akwai karatunmu na Bulugul Maram, wanda har yanzu in na ɗauki Bulugul Maram ɗin cike yake da ta'aliqat, ba na ma gane rubutun hadisan da yawa kamar yadda nake gane ta'aliqat ɗin, saboda su suka fi yawa. Wanda wannan yake nuna taskar da aka fasa na ilimi, Wacce kuma har yanzu la tazalu faqi'atan ko faqi'un launuha tasurru alqari'in. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya haskaka, ya ƙara haskaka zuciya, ya kuma ƙara ma rayuwa albarka. Akramakallahu, da bakin zan ari bakin abin nan yan uwa iyayen Kanawa, mu yi godiya. Allah ya saka da alkhairi. Kuma ba laifi ba ne idan mutum ya zo gidansu, ballantana kuma gidan iyayen shi ko yawwa. Akramakallah, Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya dakta kai tsaurin ido.
Ai gidan iyayen ne.
Zai ba shi ansa wata rana.
To alhamdulillah, kamar yadda ambata, wallahi Allah ya albarkaci wannan majalisi. Malamai mabambanta a ƙasar nan sun zo wannan majalisi. Da wahala ka samu wata kusurwa a Najeriya da wani malami bai zo gurin nan ba, amma ban taɓa tsammanin an samu haɗuwa irin ta yau ba. Wannan ma don gurin ya cika tun da rana. Waɗanda suke ƙasa wallahu bihi alim. Akwai malami na Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, wanda ni malami na ne, ina faɗa a gaban kowa, lokacin da muka je Madina su suka fara tara musu karantar da mu. To shi zai lacca gobe, kuma farfesa ya ce bashin da Dr. Jamilu ya ci yau, to gobe za a rama. Da haka ma da sai karama, ni na tare da ni kana wa iyaye na ne, ana masu ni na abin kana iyaye na ne. A ni ba na ja, ba na ja. To da haka gobe idan Allah ya kai mu, Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale shi ne zai gabatar da lacca akan Nana Ramla, Allah ya kare yadda a gare ta. Kuma alhamdulillah, babban limamin bariki yana wurin nan, Laftanar Kalar Yasiyu Muhammad Sheshi, wanda shi ma ya yi makala kan da Sauya, ga ɗan uwan shi Laftanar Kalal Shawai, ga kuma babanmu Sheikh Muhammad Sadis, mahaifi ga Dr. Jamil Muhammad Sadis, muna tare da shi, ga kuma alarammanmu Dr. Hibban Muhammad Sani, ga shehunan malamai can, na ga ɗan uwa Malam Bashir As-Salafi, na ga DG na Nalis ko? Nalist. To shi dai yana nan gurin, Allah ya saka da alkhairi. Muna yankan hanzari ga waɗanda suke bibiyar karatun nan a gidan rediyon Alheri. Yanzu dai ana bijin mu live, wannan sanadiyar jagororin a FUE, Professor da Dr. Suleiman Balarabe, Allah ya saka mishi da alkhairi. Tsakani da Allah yana taimaka mana gaya, su suka ɗauki nauyin a sa karatun nan live ba tare da mun ba da ko kwabo ba. Allah ya saka da alkhairi. Yau ba a ji karatu Alheri Rediyo ba. Dalilin da isa ba a ji ba, yau ya sa ba a ji ba. Ai ba ya gane ko? Abin da isa yau ba a ji karatu a yau ta sa ba a ji karatu ba. Ai na gane Hausawa sun gane ko? Mun san iyaye na Kanawa ba dole su gane wannan Hausa ba. Dalilin Farfesa ya ce ni ma na ci bashi. To Allah ya saka da alkhairi. Abu na ƙarshe, zan gayyaci alaran mu kuma alaran mana Dr. Ibrahim Muhammad Sani ya zo ya karanta mana Alƙur'ani, sai ya zama shine khataman wannan zama insha Allah. Dr. Ibrahim Muhammad Sani, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان.
ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء، والله سميع عليم. ولا يأت لأولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم، والله غفور رحيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة، لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون، لهم مغفرة ورزق كريم.
Da wannan muka zo ƙarshen wannan muhawara mai albarka. Gobe idan Allah ya sa muna da rayuwa, Farfesar ilimi zai gabatar da muhawara a Darul Hadith, makarantar malamin Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani, Allah ya gafarta.